Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓare ta TV daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada, don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. A wannan lokaci muna ɗauke da wani bayani daga wurin Malam Idris ko kuma Dr. Idris a Tanshawi ɗan tashan Bauchi. Muna gaya muku har kullum wannan bawan Allah bai da girma sai na jikinsa. Kuma abin da zai baku mamaki, ku lura da kyau, a duk cikin malaman Najeriya, gashi ba yaro ba, babu wani malami mai shekaru irin nashi da ya zubar da girma, da ya zubar da girmansa kamar Idris ɗan tashan Bauchi. Har kullum hankalin nashi ragewa yake, yana girma maimakon yana ƙara hankali, amma yana ƙara komawa yaro, yana ƙara komawa wani irin soko, abubuwa na yarinta wanda bai kamata ma ƙananan malamai, ƙananan yara a ga suna aikatawa ba, to shine wannan bawan Allah yake aikatawa. To amma mun san wannan istidraji Allah yake mai, Allah ya bar shi ne ya ta yi kamun lokacin da Allah zai kama shi. Inna akazahu alimun shadid. Lalle kamun Allah mai raɗaɗi ne. Inna baɗasha rabbika la shadid, inna rabbaka la bil mirsad. Wannan bawan Allah Idris ɗan tashan Bauchi, hakikanin gaskiya dalilin da yasa Allah ya bar shi yana ta waɗannan abubuwa, saboda Allah ya riga ya sanya shi a cikin maƙiya na Allah, maƙiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an bar shi ne, an mai jinkiri ne zuwa lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala zai damƙe shi, zai kama shi. Kuma ka lura da kyau, kwata-kwata wannan bawan Allah ba shi da haiba da kwarjini irin na musulunci. Ya zo ya zagi Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna, ya ce yana koya wa bayin Allah, yana koya ma yara bautan shehunne. Ƙarya kake yi. Yanzu da a ce Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna za su haɗu tare da wannan Idris ɗan tashin Bauchi, kai daga gani za ka iya gane wane ne na Allah a cikinsu, domin kiyaru ibadillah man iza ru'u zikirallah, zababbun bayin Allah su ne wanda daga ka kalli fuskan su ma zai saka tuna Allah, wanda Allah yake cewa simahum fi wujuhihim min asar sujud. Manyan bayin Allah, yanzu Shehu Mansur Kaduna idan ka kalle shi kana ganin shi, wallahi sai ka tuna da Allah, da ganin shi ka gani Allah. Amma shi wannan bawan Allah Idris ɗan tashan Bauchi, wallahi kana kallon shi ba wanda zaka tuna in ba shedan ba, domin da shedan yake kamanni, da shedan yake kama. Kuma da za su jero yau, duk da suna da'awa a cikin Wahabiyawa na Bauchi ba malamin da ya wuce shi, amma wallahi babu hasken annuri na musulunci, babu hasken annuri na imani, babu hasken annuri na ilimi a fuskan shi. Saboda me? Yadda zuciyar shi take baka haka, yadda fuskar shi take baka haka zuciyar shi take baka. Sibgatallah wa man ahsanu minallahi sibga. Saboda haka wallahi al'azimu, Sayyidi Ibrahim Mansur Kaduna bai baya koyar da komai wallahi sai soyayyen manzon Allah. Wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barrahim ilahuna nafa'an niyal asharara daha wa saqali rijalat tuqa war rushd wal ilm wal fawzi. Sheikh Ibrahim Mansur gidan shi koyarwa yake yi abu Allah a so manzon Allah. Yana da makarantu wanda ake koyar da Qur'ani, makaranta ingantacciya ake koya ma yara Qur'ani, haddan Qur'ani. Bayan makaranta na haddan Qur'ani, makarantu ma yana da makarantu da ake koya ma yara hadisan manzon Allah da Larabci, yaren manzon Allah, wanda kai dan tashan Bauchi na san baka da irin wannan makarantun da ake koyar da addini. Saboda haka ba abin da Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna yake koyarwa face bin Allah da manzon Allah. To bari ku ji wauta da wawanci da san zuciya irin na wannan ɗan tashan Bauchin. Ku duba abin da yake faɗa a cikin wannan ainihin bidiyo nashi, bari ku gani.
Muka ce abin da manzo Allah bai yi ba, ba za mu yi. Ya rusa malaman sunna, ya kashe musu gwiwa, ko ba ka? Maulidi iskanci ne, iya shege ne. Yawwa, ba mai yin sa sai dan iska. Ba mu da martani ba, dole mu mayar. Ga iskancin da suke a fili muna gani, ko ba muna gani ba? Muna gani, muna gani, muna gani suke yi. Yawwa.
To kun ji abin da Idris ɗan tashan Bauchi wai ce wai maulidi iskanci ne. Kamar yadda musabaka take iskanci ba, kamar yadda makon sahabbai take iskanci ba. Kuna tara mata a masallaci wai da sunan musabaka. Ina annabi ya ce ai musabaka? Kuma ina annabi ya musabaka? Kuna tara mutane a makon sahabbai, ina annabi ya ce ai makon sahabbai? Abin takaici, abin bakin ciki, kwanan nan na saurari Wani bayani na wannan tsohon najidin Albani, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Albanin Zaria. Wannan Albanin Zariyan wanda ku da kuke ganin shi da daraja, ku kuke ganin shi wani malami, mu 'yan Kaduna ai mun san waye shi. A cikin Zaria ma bai isa ya maganan ilimi ba, sai dai ya je ya tara yara a cikin wannan ɗakin nashi, ya tara yara a cikin ɗakin shi, ya zo yana koya musu mummunan bakar aƙida. Masallaci ɗaya a cikin Zaria ba wanda aka ba Albani wanda yake jan limanci, sai dai nashi wanda ɗaliban shi suka haɗa kuɗi aka je aka gina. Amma ba yardajje ba ne, ba yardajje ba ne a cikin malaman Zaria. Albani ba komai ba ne shi. In ana maganar malamai a Zaria ma, wa zai kawo wani Albani? Wa zai kawo wani Albani? To na ga bidiyon da Albani yake faɗa, wanda Maulana Sayyidi Abul Fatih Asani, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ɗaga mana wannan bidiyo a tashan Sarki Zaki, inda Albani yake cewa ya kamata 'yan Izala Wahabiyawa su zo su zauna su yi maulidin Ja'far a Mahmud Adam. Ya kamata a zauna a faɗa tarihin Malam Ja'far Mahmud, a zauna a karanta tarihin shi, amma kuma sun hana a karanta tarihin manzon Allah, sun hana a yi Maulidin Manzon Allah. To wannan zai tabbatar muku da cewa wa'annan mutanen ba ƙananan maƙiya manzon Allah ba ne. Ka duba dai yanzu da girman shi da hankalin shi, in ba mutum mai son zuciya ba, ka duba ko mai neman rigima. A duk cikin malaman Najeriya babu malami mai shekara irin na Idris ɗan tashan Bauchi da yake irin wawancin da yake, wallahi babu. Wallahi babu malami mai shekaru irin nashi da yake irin wannan wawancin nashi, wallahi babu shi. Ku ji fa.
Ci ne, iya shege ne, iya shege ne, iskanci ne, iya shege ne. Yawwa. Yawwa. Ba mai yinsa sai ɗan iska.
Ku ji ba.
Iya shege ne. Yawwa. Ba mai yinsa sai ɗan iska. Ba mai da martani.
Kun ji abin da yake faɗa fa akan Maulidin Manzon Allah.
Yawwa. Ba mai yinsa sai ɗan iska.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba mai da martani ba, dole mu mayar. Ga iskancin da suke a fili muna gani ko ba muna gani ba? Muna gani. Ba za mu Allah bai yi ba, ba za mu yi ta zama musu musiba. Wa ba mai yinsa sai ɗan iska.
Kuna ji ko?
Ba mai da martani, shege ne.
Maulidin Manzon Allah, ina ta ƙara maimaita muku ji abin da wannan Idris ɗan tashin Bauchi yake faɗa. Wai Maulidin Manzon Allah ne iskanci. Ba ko mai maulidi sai ɗan iska. To idan akwai babban ɗan iskan da ke yin maulidi, babu kamar Ibn Taymiyyah, wanda ya yabi maulidi a cikin littafinsa, wannan littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim, gashi Mukalafata Ashabul, shine babban ɗan iska. Eh, Ibn Taymiyyah ba shine babban ɗan iska. Domin Ibn Taymiyyah ya yaba masu maulidi, kuma ya ce idan mun yi wannan iskancin da ka faɗa ana samun lada. Eh, ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Gashi. Wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi, inda na ja layin nan, ku duba da kyau ku gani. Wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi, gashi. Hakan nan abin da wasu mutane suka fara. Wa kazalika ma yuhdisu ba'dun nasi imma mudahatan lin nasara, ko dai suna koyi ne da nasara fi miladi Isa, cikin haihuwar Annabi Isa, wa imma mahabbatan lin nabi, ko kuma a'a, masu yin maulidi suna yi ne saboda soyayyar manzon Allah, wa ta'aziman lahu, suna yi ne don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wallahu qad yusibuhum ala hadhihi mahabbatu, wallahi Allah zai ba su lada a bisa wannan soyayyar da suke nuna manzon Allah, wal ijtihadi, da kuma ƙoƙarin da suke yi, la alal bida'i, ba akan biɗa ba, ma'ana ba dan bid'an za a ba su lada ba, za a ba su lada ne akan soyayya Annabi Muhammadu. Min ittikazin maulidin nabi idan, saboda rikan Maulidin Manzon Allah ya zama taro, ya zama idi. Amma ma iktilafin nasi fi maulidi, duk da an sama sabanin mutane akan Maulidin Manzon Allah, wasu sun ce 12 ga watan Rabiul Awwal, wasu sun ce 17, wasu ce 27, haka dai ake ta samun saɓani. Amma magana mafi rinjaye 12 ga watan Rabiul Awwal. To idan ka wuce gaba kuma zaka ji can gaba shafi na 254, gashi nan ma inda na ja layi, zaka ji inda Ibn Taymiyyah ya kama sunan maulidin karara nan, kun ga wurin nan, gashi inda hannuna nan ya ce fa ta'zimul maulidi, kaga girmama Maulidin Manzon Allah, wattikazuhu mausiman, da rikan maulidi taro. Sai ya ce qad yaf'aluhu ba'dun nasi, hakika wasu shashin mutane suna aikatawa. Wasu shashin mutane suna menene? Suna aikatawa.
Wa yakunu lahu fihi ajrun azimun. To gashi a nan Ibn Taymiyyah ya ce a cikin yin maulidi akwai lada mai girma. A nan ya ce akwai lada mai girma, amma da yake munafukai ne ba sa karanta wannan nukudan. Li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufa da ake yi akan maulidi, wa ta'zimi li rasulillahi, saboda girmama manzon Allah da ake yi, kama qaddamtuhu laka, kamar yadda na gabatar maka. An gane ko? To saboda gashi a nan Ibn Taymiyyah ya tabbatar da lalle cewa in mun yi maulidi muna da lada mai girma. Saboda haka jahilan Ibn Taymiyyah su Musa Asadu suna su Alkanawi, ku koma makaranta. Ga abu akan matar sarki da ido da ta gani. Saboda haka lalle ilalla waɗannan bayin Allah, ƙiyayyar annabi ta fito a fili, maulidi kuma yanzu aka fara, inda ba a yi ma da yanzu ƙara yi ake. Saboda haka wannan saƙo ne zuwa ga wannan wanda ba shi da girma sai na jikinsa, shine Idris ɗan tashan Bauchi. Kamar yadda kace mai martani kake bayarwa, wallahi duk sanda kuka ce kule, wallahi mu ma za mu ce muku cas.